Shege dan banza dan iska. Ka fito mana in ba tsoro ba.
In fito kuma? Kana wani huci kamar zaka ci babu ka ce in fito? Ba zan fito ba, duk maganar da zaka yi ka yi shi ina tsaye a nan wurin.
Oh, da kai aka haɗa baki aka zalunce ni ko? To wallahi ba zan yarda ba, ko ba zan barka ba. Sai na yi maganin ka.
Ni kuma wallahi ƙarya ake mun.
Ƙarya aka yi ma? Ba kai ba abokin ka ba ne, ba kai ka kai shi ba? Ya kai san gidan ba ka kai shi ba? Wallahi ka fito. In ba ka fito sai na faffasa ma bakin ka. Sai na ci zarafin ka wallahi.
Wai ma tukunan tambaye ka. Wai ni na karzo mo kai ko rataya ba a bani ba. Sai da na nuna mishi tana da matsayi wanda yake neman ta wanda za a bawa. Ya ce ya ji ya gani, ya kake son gani? Ni tukuna ma iyayenta ne suka yaudare ka. Su ya kamata ka je kai ma wannan kumfan bakin, ba a nan ne zaka tsaya kana mu wani buge-buge ba, zaka balle mun window a banza.
Ruwan baki munafiki, azalimin banza, azalimin mafi. Wallahi tallahi ko in ka fito suna farfasa ma baki sai na ci mutuncin ka wallahi. Kana ji da kai dan ramutun tinkiya ko? Wallahi sai ne maganin ka. Kuma su ma iyayen wallahi ban basu ba. Ban basu ba. Su ma wallahi.
Ba abin da zaka yi. Ka zo da kai wani bugu-bugu zaka bugi banza. Ba ka isa ba wallahi. Kuma duk inda ka bi ba zan bi ba don na san girman kafanka, duk inda ka taka ina ganewa.
Wallahi zai maganin ka.
Za mu haɗu. Kafanka da ba yake da na kowa. Kaji? Kai Allah raba mu da fusasaccen namijin da aka kasa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Na da mata, ina da mata, ina da mata, ina da mata.
Asma'u, jaɓu ɓingel maɗa. Hokku mo endu mo yara. Sannan kuma ina so in sanar da ke gidan nan kayan abinci ya ƙare.
Babu komai gaba ɗaya?
Ƙwarai da gaske. Komai ya ƙare. Don haka ya kamata ki tuntuɓe shi ki sanar da shi. Kin ga yanzu ba zai yi ki zauna da yunwa ba ko don shayarwar da kike yi.
Haka ne, amma ba na son in matsa mishi. Kin ga bai jima da mana hidima ba. An ce su Baffa ma da suka haɗu har kuɗin mota ya ba su.
Ba fa ce miki na yi ki roƙe shi kuɗi ba, ko kuma ya miki wani abu ko ɗinki, ko kuma ya miki wani abu na jin daɗi na rayuwa. Kawai abinci na ce miki ya ƙare. Don haka, ko ba don ke ba Asma'u, yanzu shayarwa kike, ba zai yiwu a ce kin zauna da yunwa ba. Dole ki kira shi ki sanar da shi.
To zan kira shi.
To, Umma yau hokku ɓingel maɗa yara.
Salim. Kai haka dan Allah zaka ci gaba da zaman gida haka? Jiya ma fa haka ka wuni gidan nan baka fita ko ina ba. Wannan zaman ba shi da amfani.
To ya na iya? Ba ni da aiki, ba ni da mota, ba ni da komai. Nan tafi na ta gararan ba gwara in zauna a gidan ba.
Ko ma dai menene, ba zai yiwu ka ringa zaunan min a cikin gida ba babu aikin yi gaskiya.
To ai dan na wani lokaci ne, na ma fitan ina za ni? Tunda dai gashi Hajiya za ta samo min aiki. Ai gwara ki ɗan yi haƙuri, sai dai kuma in ba haka ba gori kike min kenan, kina so ki kore ni daga gidan naki?
Ni ba korar ka nake yi ba, amma zaman ka ba shi da amfani a cikin gida, kana namiji. Shi kenan kuma sai ka zo ka kwanta a gida, kai ba za ka ringa yin ƙoƙarin kanka ba? Haba.
To a dai dan jira yanzu dai in na fita ma ba inda za ni.
Gwara dai a bar ni a nan, in dai ba so ake shi kenan a yi min kora da hali ba.
Ni fa ba korarka nake yi ba, ba kuma gori nake maka ba. Ba zai yiwu kana namiji ka ringa zama a cikin gida ba, gaskiya da saki.
To, shikenan. Ina ganin gwara in tafi gurin Hajiya babata ko? Tunda ita dai ni na ta haife ni ba ta kore ni ba. In ke kin kore ni.
Haka za ka fita baka sauya kaya ba?
To kaya mai zan soya ni daban da ko sisi. Ni yanzu ma na ji kaman ba kuɗi a juna. Kin ga ba ni aron 2,000 sai ki rubuta a littafin nan da nake karɓar bashi. A hankali zan sai a warware.
Ka gani ba ni da ko sisi, ba ni da kashi a hannuna gaskiya.
To shikenan. Yi min transfer, tura mun.
Je ka zan maka.
To. A'a, ni dan Allah ki tura min kan je ina na saki jiki kuma baki turo ba.
Na taɓa cewa zan tura maka kuɗi ban tura maka ba? Ka je zan tura maka, ka san ai ba halina ba ne ba ko?
To shikenan, da Allah ki tura min. Zan je gurin nata. Ki kula min da kanki. Kai, yar aljanna. A'a. Salamu alaikum.
Na'am, mama, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gida, ya baby?
Lafiya lau.
To madalla. Kin ga kwana biyu ban leƙo ku ba ko? To ƙyale ku ne ku sha jego saboda ma baƙin da suke zuwa.
Na fahimta, ai dama ka faɗa min za ka ɗan kwana biyu baka shigo ba.
Yawwa, ashe ma na faɗa miki, na manta ai.
Ka faɗa min. Dama abinci ne ya ƙare na ta ce in sanar da kai.
Natin ma kenan ce ta sa a kira ni ma kenan ko?
Eh, da amma dan Allah kar ka mata faɗa.
A faɗan lafiya? A kawai ni abin ya bani mamaki ne ma da a ce ma ita ce ma ta sa a kira ni, ba wani abu ba ne ai.
To Hamma.
Ai abinci ba a wasa da shi Ma'u. Yanzu daga yanzu duk abin da babu kawai ki rinka sanar da ni akan lokaci da wuri. Kin ji Ma'u?
Kar ka damu Hamma, Allah ya kawo.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana taki da addu'a ma gaba ɗaya. Magana da nake miki ma a halin yanzu an sallame ni ma daga wurin aiki wallahi.
Subhanallahi. Garin yaya?
Wallahi Ma'u, kaddara ce kawai ta same ni, ba wani laifin da na yi musu. Ba laifin komai wallahi.
Kar ka damu, Allah yana sane da kai. Insha Allah zai maka wani hanya.
Shi yasa nake son ki yar aljanna. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin.
To shikenan, ni yanzu zan shiga fafutuka. A ci gaba da min addu'a. Yauwa, a dage.
To Hamma. Allah ya sa mu dace.
Amin, ki shafa min kan yata. Yauwa. Yauwa.
Ce muke ba shi da kuɗi. Rainin hankali, amma in uwar gidansa ne ai bai isa ya gaya mata haka ba ko?
Allah, idan bashi da shi to bashi da shi ne, ki faɗa duk abin da zaki faɗa. Shi ba mutum ba ne mai barin iyalinsa cikin yunwa.
Sannan uwar san miji.
Ni ba ƙare shi nake yi ba, gaskiya nake faɗa miki.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Yawwa. Daman ku ne masu zuwa nan ku sha mutane wiwi, gashi ma ta haukata ka.
Wallahi tallahi laɓe ba wiwi na ta sha ba. Kaga network nake nema. Tun ɗazu na sa data ina so in kalli bal. Network ya ƙi samuwa.
Network, ka je ka nemi CMC Telecom.
CMC Telecom.
Duniya tafin hannu suke. Mu ma 'yan sanda da data muke amfani. Lokacin da kai game ai bal muke kallo.
'Yan kasuwa suna hada-hadar kasuwancinsu cikin sauƙi da datar CMC Telecom. CMC Telecom, duniyar data.
Ka tura saƙo ko downloading ko kuma uploading ba tare da ɓata lokaci ba, sai CMC Telecom. Za ku iya sauke application ɗinmu a kan Play Store, CMC Telecom. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma GoTV, StarTime har ma da DSTV. Za ku sai data da katin waya kowane iri cikin sauƙi. CMC Telecom, duniyar data.
Ga masu sai da data ga CMC Telecom, ribar kafa, ga sauƙi ga kuma biyan buƙata. Mu kanmu jaruman Kannywood muna amfani da CMC Telecom.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi, wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ka ɗauki dangana. Duk abin da ya kuskure ma bawa bai kasance zai same shi ba. Inda a ce wannan yarinyar matarka ce, babu makawa sai ka same ta.
To amma ya zan yi, Umma? Na gina tunanina da rayuwata akan san da nake ma Zabadiya. Ta ina zan fara yanzu, Umma?
Haka ne, amma insha Allahu za ka samu wanda ta fita, ka kwantar da hankalinka, Buba.
Na yi duk ƙoƙarina da zan yi, amma abin ya ci tira.
Ni ma ina mamaki, Buba, duk irin kunyan kan nan, amma ta gudu akan Zabadiya.
Ni kaina, Umma, ban san ina yin waɗansu abubuwan ba, bayan da zan iya ne.
Buba, ai na fahimce ka.
Amma Umma, kina ganin zan iya son wata yarinya kamar da na so Zabadiya a rayuwata?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Ha, ya na ganka haka kuma?
Wallahi da ƙyar na ƙaraso. Da ƙyar na ƙaraso. Kin san ba motar. Ga aikin ma kuma an sallame ni.
Ba motan ba aikin?
To ya zan yi jarabawa kan jarabawa. Sai dai kawai na tawakkali na karɓa. Buba.
Ikon Allah. Duk a lokaci ɗaya?
Ai gaba ɗaya ji nake kamar ba wanda aka tsana a duniyar nan kamar ni. Wallahi kika ga halin da nake ciki dai kawai sai dai a yi min addu'a.
Oh, shi yasa bana ganin ka a gidanmu a kwana biyu. Saboda babu ta riske ka ko?
A barin su na su ɗan yi jego a wadace. Tunda ba ya ita kaɗai ba ce ka gani. Ga nan suna zaune a gidan kawai.
To ai shikenan.
A'a. Buba, tattaunawa kuke yi ne? Na ga ko maganar Zabadiyan ce ne bata ƙare ba.
Ina fa ta ƙare. Ta tabbata dai wani za a ba ba Buba ba.
To, lalle ku aiko ba za mu bari ba. Wallahi ba za mu bari abin ya tafi haka ba. Yanda ya wahalta ya zo ya ɗau lokacin sa ya abun nan, duk abin da za a sai a kai. In ma kuma aka yi to wallahi ana yi za mu ɗau mataki. Dan in ƙara ma za mu kai sai mun kai ƙara an ƙwato masa hakkinsa. Zancen kenan.
Kayya.
Kai. Kai. Da ƙyar fa na abun nan fa. Yarinyar nan ta yi za ta tura min 2,000 amma ba ta tura min ba ta ban da mutum. Rigima. Allah ya taimaka wani aboki na izo ya gindaya shi i biya min kuɗin 700. Ai Ilham bata kyauta min ba, zan je in same ta. Ƙarƙari dai ta ce ba network. Ƙarƙari kenan. Amma ba za ta ce min babu kuɗi a account ɗin ba. Sai dai in daman da wata manufa ta yi. Kuma yadda na duba mutumin ma da ya biya, yadda na ce mai yana da network a wayarsa ya ce yana da network. Hujja ta kenan.
To Alhaji Badamasi, abin da za a yi an riga an yi shi. Aure dai an ɗaura shi. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya ba ku zama lafiya.
Amin summa amin baba.
Ga Zabadiya nan. Amana ce a hannunka. Dan Allah dan Annabi ina roƙonka da ka riƙe amana. A ba mara kunya. Ka dai ga faman da aka sha. Da haka ina so ta zama amana a hannunka, ka riƙe ta tsakaninka da Allah.
Insha Allahu baba.
To madalla, Allah ya sanya muku albarka ya tsona idon maƙiya.
Amin summa amin baba.
Ke kuma Zabadiya, abin da nake so da ke, ki bi mijinki sau da ƙafa. Yi na yi bari na bari. Mijinki shine uwarki, shine ubanki. Ina mai tabbatar miki a yanzu a ƙadamin da kike, mijinki ya fi ni a wurinki. Da haka duk abin da ya ce miki kawai ki yi, to ki yi shi, kin ji ko?
Insha Allah mama.
To yanzu ya batun 'yan rakiya, ina tunanin a samu koda mace biyu ce Ku tafi da ita saboda kaga tafiya da nisa ba a ɗebi mutane da yawa ba ko?
Baba, ni a ra'ayina ina ganin kawai duk a ba su haƙuri su zaman su. Mu tafi daga ni sai ita, saboda kin ga guri ne ba kusa ba. Kuma na ga 'yan uwan nata suna da 'yar hassada. Gudun kada su je su ga irin daular da za a kai ta kuma ki ga wani abu na makirci ya biyo baya. Saboda haka ina ga gara a ba su haƙuri kawai na ɗauke ta mu tafi.
Eh, kuma da wannan dan wannan wai an sa tsohon banza biko. Domin ko wasu har asiri suke yi idan suka ga Allah ya wa yarinya sutura domin su samu matsala da mijinta. Kaga wannan magana taka gaskiya tana kan hanya.
Yawwa baba, shi yasa nake ganin gara mu tafi mu biyun daga ni sai ita. In ya so kin ga daga baya sai na turo mota a ɗauke ki da ke da shi ke kai na kusa da ki. Sai ku je ku ga ɗakin amarya.
To shikenan, ba komai. Allah ya sa albarka. Allah ya tsone idan makiya a tsakaninku. Hakan ma yayi. Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya.
Amin summa amin.
Tabbas biri yayi kama da mutum, Murja. Ni na san da cewa akwai wani abu wanda Farida take ɓoye shi a ƙarƙashin ƙasa. Sannan na ji daɗi da kika bayyana wa Ilham komai da komai. Ni kuma kar ki so ki ji irin daɗin da na ji da kika labarta min irin wannan mawuyacin hali da Ilham take fama da shi a cikin gidan mijinta. Murja, a baya na fara karaya, amma a yanzu na ƙara samun ƙwarin gwiwa. Eh mana, to tunda mijin da ta aura ba mutumin kirki ba ne, azzalimi ne, maƙetaci.
Tabbas, Ilham ba ta yi sa'ar miji ba, kuma na tabbatar da cewa idan har ba ta rabu da shi ba, to wallahi shine zai ajalinta. Gaskiya ya ci amanarta fiye da yadda kake tsammani.
Murja, ina mai tabbatar miki ko da a ce ba ta da niyyar rabuwa da shi, to ni ɗin nan sai na kawo ƙarshen rabuwarsu. Na muke wannan alƙawarin. Haba Murja, me ake da azzalimi, maƙetaci, mugu, mai cin amana, me halin irin wa'innan mutanen?
To, ni duba ma wannan ba. Ka san yanzu dole mu sa kafar wando ɗaya da ni da Farida, musamman idan ta gano tonon sililin da na yi mata, ai kwa ka san zaman lafiya ya ƙare tsakanina da ita.
Wannan kar ya dame ki, abin da kika yi jihadi ne, saboda haka kar ki sake ki ji tsoron wani mahaluki akan wannan bayyana gaskiyar da kika yi.
Haka ne.
Sannan kuma na miki alƙawari in Allah ya so ya da duk da kike neman taimako ki buga mun waya kai tsaye, ni kuma na miki alƙawarin zan taimaka miki duk abin da kike buƙata. Kamar yadda kika taimake ni yanzu.
To, shikenan Kebi. Na gode sosai da sosai. Allah ya sa mu dace.
Haba, Murja, karki damu, ai ni ne nake da godiya. Allah saka da alheri.
Kai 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 kai, ba uban da ya sai gudun mun da matana wallahi. Munafiki, ba kai zaka da mun da matata ba. Ba kai zaka raba da matata ba wallahi. Ba inda za ta je wallahi, wallahi ba inda ta je. Ba isa ba wallahi.
Turƙa shi, ku ji mahaukacin mutum, kamar ya matarka ga mijinta tsaya a kusa da mu, kakkare na mutane wayo mana.
Shi kuma wannan ɗin waye?
Kai, ku rufe baki, ku tsaya a inda Allah ya aje ku.
Yaya Buba, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi ba laifina ba ne, haka ƙaddarar mu take.
Rufe bakinki, har za ki ga mun kaddara? Wace kaddara ne za ta raba da ke? Za ki mun kaddara kazafi ki mata ƙarya.
Kai Buba, dakata ka ji. Idan ma shaye-shaye ka je kai, to wallahi daidai nake da kai. Ina da waɗanda zan sa su kama mun kai su mun dumu-dumu da kai a nan wurin. Wallahi zan kira 'yan bijilin su zo nan gurin su kama ka, su yi ma dukan tsiya, sannan kuma a je a haɗa mun kai da DSS je su kulle mun kai.
Wallahi baka isa ba. Baka isa ba. Wallahi kai abun da zaka iya. Zai biji da kai shege. Dan ramu
Haba Buba, ya da hankali kake irin wannan abu?
Eh? Zo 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 nan, zo nan, zo nan, zo nan, ai ba girman ka ba ne ba. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Zo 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 zo.
Yauwa, faɗa masa kawu. Dan wallahi idan ya sake zuwa yau matata magana, wallahi sai na sa DSS sun kama shi sun ɓatar da shi. Bai san waye ni ba.
Haba Buba, ya da hankalinka zaka aikata irin wannan?
Yanzu shikenan kawo araba da Zabadiya. Ko hakab garin nan ya san irin san da nake mata. Ko har ya san irin san da nake mata. Wannan Wannan ai zalunci ne, ba amma adalci ba kawu.
Haka ne. Haka ne Buba. Ka yi haƙuri.
Da Allah.
Allah bai kadar Zabadiya mata ka bace ba. Zabadiya mata wani ce a yanzu, ka yi haƙuri.
Da Allah ka kurba da ita. Da Allah na roƙe ka.
Ka yi haƙuri. Ka san dai ina tare da kai. Ka yi haƙuri. Haka Allah ya kaddara.
Kawu.
Haba dan Allah my love. Me yasa zaka damu da wancan mahaukacin da bai san me yake yi ba? Ka saki fuskanka. Ka kunna mana AC mu hau hanya ko?
Allah my lord. Shikenan an gama. Sai
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Mene haka? Ba ni littafi na.
Ai ba naki ba ne ke faɗa.
Ka bani littafi na, wallahi zan faɗa wa anti. Anti! Anti!
Na'am. Menene ne?
Wai ina cikin homework ɗina ya zo ya ɗauke mana littafin.
Wai me yasa kai kullum baka da abokin faɗa sai ita? Kin ga, rabu da shi, kai kuma kwalilan zo mu je.
Ke mun nan. Kai mara ji ko? Ba a ba wa mara ji. Bismillah.
Anti, baki sa sukari ba kuma da zaƙi.
Madarar Eureka kenan da sukarinta take zuwa a koyaushe.
Kai, anti, kin ga madarar?
Kai, dab gaja, Eureka ɗin tawa?
Eureka Creamer madara ce mai ɗauke da siga. Sunan wannan madara sukarin kahuta.
Madarar Eureka Creamer kowa na iya amfani da ita.
Lallai madarar Eureka Creamer na da gamsarwa, tana da daɗin ɗanɗano, sannan tana ɗauke da sukarinta a ciki. Kamfanin Eureka yana da ganyen shayi, akwai ganyen shayi na zoɓo mai sukari.
Ga masu neman ƙarin bayani, muna nan a number 1 Soja Street, Ɗangoro Kwatas, kan titin Zaria.
Ko ku tuntuɓe mu a wayar tarho kamar haka: 07063664695 ko kuma 07018181717. Kamfanin Eureka na gamsarwa.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ya.
To shikenan, ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Assalamu alaikum. Allahu, sanu da hutawa Hajiya.
Lafiya ka shigo kake ta farin ciki haka?
Ai Hajiya, ina mai tabbatar miki mafarki na yana gab da ya tabbata.
Wane irin mafarki kenan?
Mafarkin auren Ilham mana.
Wai kai Kabiru, me yasa baka da hankali ne? Ko ka fara shaye-shaye ne ban sani ba?
Ba Hajiya. Ai ni a tunanina ko wani ne ya zo ya ce miki na fara shaye-shaye, na san ba za ki yadda ba.
Ai lamarin naka ne ya fi kama da haka. Idan baka ba, ya za a ce kayi mafarkin ka aure mata aure idan ba hauka ba? Wannan ai shashanci ne.
Hajiya, auren nan yana gab da ya mutu.
Kai za ka kashe shi?
Ba ni zan kashe shi ba Hajiya. Shi mijin da hannunsa zai kashe shi. Wai ashe mutumin nan ha'intar ta kawai yake yi, yana ha'intar zamansu?
Allah shi ƙara. Ai alhakinmu ne.
Haba Hajiya, Ilham ce fa.
Ilham ɗin ba ita ne ta tozarta mu ta wulaƙanta mu ba? Wani irin abu ne bata mana ba. Ai kaɗan ma ta fara gani.
To, Hajiya, ai yanzu gaskiya tana gab da ta yi halinta. Don ko a yanda na san Ilham, wallahi ba za ta taɓa zama da mutumin nan ba a yadda yake. Kin ga shi kenan kuwa matsalata ta zo ƙarshe.
Ai ko yanzu ma matsalar ka ta fara, don na faɗa ma ba za ka taɓa auren ta ba ko da auren nata ya mutu.
Amma dai Hajiya ba a kiki ne ko?
To mu zuba mu gani.
Ke Mabaruka, me kike a wuraren nan?
Yaya shayi nake haɗawa da zafin sa, in kawo maka zaka sha?
Ba za a sha ba.
Salamu alaikum. Bismillah, shigo. Yau shigo ki tura ƙofa. Yawwa. Alhamdulillah. Malam, ya kika tsaya shigo mana.
To me muke yi a nan?
A'a, haba my love. Dan Allah ki saki jikinki. Tafiya gashi Allah ya taimake mu ta yi kyau mun shigo da wuri. Ki saki jikinki da Allah ki shigo. Yanzun nan za a kawo mu kullun gidanki. Nan kawai zama za ki ɗan huta, ki samu natsuwa kafin a kawo mu kullun. Taho mu je. Yawwa haba, taho ki gani ai. Yawwa, mal bismillah mana. A'a. Me kike kallo ne? Shigo da Allah. Yawwa. Ki samu waje ki zauna. Kin ga kya ɗan huta ko?
Haba mai diya. Mu da za mu je hotel kuma me ya kama wannan ɗakin da yake kama da ɗakin garada?
Eh wallahi, ni ma na yi tunanin haka bayan mun riga mun shigo. Amma abin da za a yi, kawai ki ɗan zauna ki jira ni ina dawowa.
Ina za ka je?
Kin ga my love, ba nisa zan yi ba. Ki ɗan zauna ki jira ni yanzu zan je na dawo. Kin ji? Idan kuma kina so ki ɗan kewaya nan bayi ne sai ki shiga. Kin ji? To sai na dawo ɗin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Natu? Ah, ya Allah na.
Lafiya Mabuba? Lafiya Mabuba, me ya faru?
Babu komai Natu.
Babu kuma? Na ganka gaba ɗaya duk a faffirgice?
Wani abu ne ya faru. Amma a halin da ake ciki bani da wani kuzari da zan sanar da kowa.
To, koma dai menene in tai wari maji.
Yanzu dai ki fara taimaka min da abinci. Wallahi yunwa ne kamar za ta kashe ni.
Mu ma haka, tun safe ba abin da muka ci.
Me yasa?
Saboda babu.
Haba Natu, me yasa zaki sanar masa?
Babu abinci a nan gidan?
Amma Buba ne fa ɗan uwanki Ma'u.
Saboda tonon asirin mijina ne.
Shi ne za ki ce an tona mijinki asiri?
Yanzu ke Ma'u, akwai wani sirrin da mijinki yake da shi a wurina da ban sani ba?
Ni dai bana son in saba wa Allah dokokinsa. Idan na ce bana son abu, ku daina tilasta min.
Waye ya tilasta miki? Babu wanda ya tilasta miki.
Gashi kuwa na ce bana son tona asirin mijina wurin mace sai ku ce ba haka ba?
To yanzu me aka tilasta miki? Ba cewa aka yi ba daidai ba ne. Cewa aka yi ba laifi ba ne in na sani. Ki haƙuri Ma'u, ba dai tsoron rabuwa da mijinki ke ba? Ba wanda ya isa ya raba ki da mijinki. Mutuwa ne kaɗai zai raba ki da shi. Ina muku fatan alkhairi. Natu? Ga wannan sai ku yi cefane ku ci abincin ku.
Ka tsaya ka ci abincin, ba ka ce kai ma yunwa kake ji ba?
A'a, ina da uzuri, na bar ku lafiya.
Kin huta ai. Kin ɓata masa rai.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a, bakin an fara zuwa kenan. A'a, a'a, tsahar ke ce sani da zuwa.
Ni ce gaji.
Bismillah, ga wuri, zo ki zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Zalunci da tsatsagaryen son zuciya. Kuka yi ma yaron nan Buba. Kuka dinga karɓa masa kuɗin shi. Ashe kina da wanda zaki ba ‘yarki? Kuma wallahi Allah ba zai taɓa barin ki ba.
Haba tsahare. Son zuciya da zalunci kuma. Gaya min abu ɗaya tak na zalunci da muka yi a cikin wannan al'amarin.
Yaro ya danga bauta wa yarinya shekara da shekaru. Ashe kina da wanda zaki ɗauka ki ba ‘yarki, kika zalunci yaro?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tsahare. Tsahare, dama ba ku san kaddara ba? Ai matan mutum kabarinsa ce.
Kaddara? Kaddara ko son zuciya? Zaki makale ma kaddara. Son zuciya dai. In ba son zuciya ba menene? Zaki danga karɓa ma yaro kuɗi a halin kuma kina da wanda zaki bata. Saboda haka na zo ne in isar da saƙo. Allah ya isa, Allah ya isa ba mu yafe muku ba. Kuma bari ki ji, wallahi Allah akwai ranar karɓan sakamako a hannunki.
A'a, kin ga. Mugun baki kika zo ki mana anan komi.
Ba mummunan fata na zo muku ba. Amma na sani Allah ba zai taɓa barin ku ba. Allah sai ya saka ma yaron nan. Allah ya isa.
Kin ga. Tsahara, dakata. Ni na ɗauka zuwa kika gidan nan kice mana Allah sanya alheri. Tunda ba Allah sanya alheri kika zo faɗa ba, ga hanya ni zan koma ciki.
Ni ma ba zama na zo yi ba. Tunda na isar da saƙona, ni ma zan wuce.
To duk mummunan fatan ku sai dai ya koma muku. Ni dai kanki ake ji, wai mahaukaciya ta kashi.
Ni ma ba zama zan yi ba.
Iliya, ya aikin?
Wallahi lafiya kalau.
Ya lamura?
Kai ka san yacce ran oga ya ɓaci kuwa? Ka tafi ka daɗe da motar mutane?
Kana ji ko? Iliya, aure ne.
Au me?
Aure.
To da wani kuɗin ka yawo?
A kuɗin rigima mana, Iliya. Wannan 'yan sa idan duk ba sa nan ko?
Gaskiya ba da masu ba ka jin magana. Bayan rigingimun da kai a nan gurin kuma ka je ka ƙara ebo wata rigimar. Allah ya shirye ka ba da masi.
Ka san me nake so da kai? In gwamu kullun nan idan oga ya zo ka danka masa, dan ba zan taɓa bari mu haɗu ba. Ka gane? Yawwa. Dala Iliya, zan samu aron 5,000 a gurin ka, zan siya wa 'yar mutane abinci. Don wallahi na yi ƙarƙaf.
5,000 babu ko sisi a gurina. Ba kuɗin da zan iya baka.
To shikenan, kawai abin da za a in oga ya zo ka bashi, dan ba zan bari mu haɗu da shi ba gaskiya. Ga mota na, duk yanda ake ciki kawai ma haɗi. Yawwa. Wa na.
Sannu da zuwa, Murja.
Sannu, Ilham.
Yawwa. Abin sha na kawo.
Kai, Ilham. Da biki zuba komai ba, don bana tunanin zan iya sha gaskiya.
To, me yake faruwa? Kwata-kwata kwana biyu bana gane kanki. Ranar nan kin zo kina ta mun wasu irin maganganu. Kuma yanzu kin zo kina kumbiya kumbiya, me ya faru ne?
Yanzun nan ku zan fiɗe miki biri har wutsiya.
Ina jin ki.
Ko kin san cewa Farida tana nan tana bibiyar tsohon saurayinki Kebi da niyyar ya aure ta?
Haba Murja, kin san me kike faɗe kuwa? Yanzu Faridan ce za ta bibiyi tsohon saurayina?
Ni kuwa na san me nake faɗa, Ilham.
Amma ta yaya Farida za ta ce tana son Kebi? Yaya ma za ta iya auren tsohon saurayina?
Kin san waɗannan hotunan da Farida ta tura miki na bogi ne? Kuma kin san cewa tun kuna tare da shi Farida take son shi? Kuma ta ƙirƙiri hanyar da ta tabbatar da cewa za ta raba ki da shi saboda ita ta samu ta mallake shi.
Dakata Murja, don Allah kar ki sa in haukace a yanzun nan. Ta yaya kika san waɗannan abubuwan? Ta yaya ma suka faru?
Kebi ne ya fara zargin Farida saboda yadda take kushe ki a gurinsa. Kuma take bibiyarsa tun bayan fasa aurenku. Ta ƙulla alaƙa mai ƙarfi da gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mafarki nake in farka. Me? Farida? Kebi?
Ba mafarki kike yi ba Ilham. Gaskiya ne. Don haka Kebi ya zo har gida ya same ni. Ya roƙi na bincika masa gaskiyar abin da ya faru a wancan lokacin. Kuma da na bincika sai na gano zarginsa gaskiya ne. Farida ce ta raba ku domin ita ta samu ta aure shi. Ilham, na zaɓi na sanar da ke komai ne domin ki kula da Farida. Farida ba masoyiyarki ba ce, kuma za ta iya hallaka ki domin cikar burinta. Ki yi haƙuri Ilham, ban so na ƙara miki damuwa akan wadda kike ciki ba. Amma na fahimci idan har ban sanar da ke abin da ke faruwa ba, Farida za ta iya illata ki. Ni kuma ina tsananin jin tausayin ki Ilham. Kuma na tabbatar da cewa idan na yi shiru, ni ma zai zama kamar na ci amanar ki ne.
Tabbas Farida ita ce matsalata. Da ba dan ita ba, da ba a fasa aure na da Kebi ba. Ita ce ta ja min dukkan wannan matsalar da ke faruwa da ni. Wataƙila Murja, da tuni ina can gidansa cikin farin ciki, da ban auri Salim ba, da bai cutar da ni ba, ya sa min ciwon zuciya. Da yanzu rayuwata tana cikin farin ciki. Don haka duk halin da na shiga, ba wani ne ya ja min ba, illa Farida.
Tabbas haka ne.
La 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 la. Hey.